نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1400 13. A lalle tafiya ta yi nisa kenan. To malamin nan da ya fara mai da ku baya kenan. Wallahi ina son Ramadan din ne, ina son sa wannan azumin, wallahi ina son sa sosai, ba na so ya tafi, shi yasa kullum sai na ta rage kwana. To ya za a yi? To 13 ga watan Ramadan, tunda ku murna kuke ya tafi, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 23 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na mata da muke gabata wannan Masjid Ansar, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau muna tarihin matar Annabi Ayub, min sha yar gidan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ta yi haƙuri da mijinta, Allah ya jarrabe shi kariyar arziki, rashin lafiya, ciwo, cututtuka ga sunan dai, ta yi ta jinyarsa. Kamar yadda ake so mace idan mijinta ya shiga larura ta kula da shi. Duk wani abubuwan da ake gaya muku abubuwa ne waɗanda dama akwai su a littafi a rubuce, kuma matan annabawa haka suka yi. Mace ta jinyaci mijinta, ta kula da larurarsa da rashin lafiyarsa, ta yi haƙuri da babunsa, kamar yadda kuma in yana da shi ita tafi kowa cin moriya. Malamai suka ce sabarat hadhihi zauja, wannan mata ta Annabi Salihu, Annabi Ayyub, ta yi haƙuri tare da mijinta alal ibtila'i fi zawj, dangane da jarrabawa da Allah ya ɗora wa mijinta. ‘Ya'yanta sun halaka a gabanta, dukiyar mijinta ƙone, gonaki, dabbobi, duk abin da suke da shi na yalwa da wadata babu. Kuma aka ce sun yi shekaru mai tsawo, shekaru masu tsawo. Wa hiya sabiratun shakiratun, tana mai haƙuri, tana mai godewa Allah. Bai taɓa addininta ba, bata taɓa tunanin bari ta aikata wani ɓarna ba. Matar Annabi Ayyub bata taɓa cewa ya sake ta ya rabu da ita ba, kuma bata taɓa canja masa fuska ba, bata kunyata shi a wajen danginsa ko abokanan shi ba. Innama kanat aunan wa sanadan ala ridha bi qada'illah wa qadari. Mata Annabi Ayyub ta zama aun. Kaga akwai speaker, akwai microphone da suka bar shi a kunne, kaji karatu wani ya shiga, su zare su kashe su gina. Ta zama mai haƙuri, mai kuma taimakon mijinta akan yadda da ƙaddarar Ubangiji da abin da ya hukunta. Haka ake so ki zama baiwar Allah saliha. Hakaza faltakun zawjatu almu'minatu as-siddiqatu. Haka ake son mata ta zama mumina saliha cikin matan musulmi a cikin irin wannan zamani da yake da wahalan sha'ani. Su ma mazan ba sa taɓuwa, ba amana bace da su.
Da yawa cikin maza, Allah ya sauwaƙe, maciya amana ne. A binciken ma da muka gani, muke gani yau da gobe, abubuwan da suke faruwa yau da gobe, mata su ne a ƙasa, su ake azabtarwa, su suke wahala. Duk inda mace take a gidanta na aure, idan an ganta kawai a mata jaje. Ba wani gidan auren da ba a haƙuri, har gidana da nake muku wa'azin. Gaskiya ne, gaskiya ne. Da haka dole mu yi ta baku haƙuri, ku ɗauki ciki, ku sha wahala a kan shi, ku yi abinci da safe, ku yi da rana, ku yi da daddare, ku kula da miji, ku yi kaza, ku yi kaza duka. Kuma in kun yi laifi ba za a yi muku afuwa ba, sai zagi. Jiya mun tashi karatu, wata yarinya budurwa ta kira ni daga wata jiha: "Malam, ka taimaka mun." Nace, "Me ya faru?" Ta ce, "Wallahi saurayi na fa da yake nema na, ni kan ban gane masa ba." Nace, "Me ya faru?" Ta ce, "Malam, sai zagi, bini bini sai kira ta kutuntuma maka ashar." Nace, "Ki haɗa kayan ki gaba ki rabu da shi." Ta ce, "Malam, bai da haƙuri, ita zagi na kamar shi ubana." Ta ce, "Zagin da yake mun babana baya yi." Na ce, "Kuma hakan auren ki zai?" Ta ce, "Wai har an sa ma aure, iyayena suna ci an yi haƙuri." Na ce, "Kar ki shiga, kar ki kuskura ki shiga wannan gidan." Dole sai an yi haƙuri da mata, kuma dole ne in dai mutum ya zama mai yawan faɗa, to matarsa ba za ta ji daɗi da shi ba, shi ma ba zai ji daɗi da ita ba. Ko don kula maka da 'ya'yanka da ake kaɗai, ai ya kamata ka ba da tukuici. Matanku sun tsare ku, ba kwa zina, kuna zuwa wajen matan ku biya buƙatar ku ta sha'awa. Allah ya kare ku da halaka. Matarka fa ta hana ka shiga jahannama ne. To amma babu, duk ba a gane ba. Wani mutum ya zo gurin Sayyidina Umar, ya zo ya kawo masa kukan matarsa, ta dame shi a gida, tana taya mai da hankali, tana masa karaɗi, tana masa fitina, baya jin daɗinta, kullum cikin ɓacin rai da damuwa a kanta. Ya ce bari ya yi maganin ta, ya kawo ta ƙara wajen Sayyidina Umar ɗan Khattab. Ya bugo daga ƙauyensu ya taho gidan Sayyidina Umar. Da ya zo ya yi sallama, Umar bai fito ba, sai ya jiyo hayaniya, ana ta gaya wa magana, ana ta gaya wa Umar magana, matarsa tana ta faɗa. Umar ya yi shiru bai ce komai ba. Ki duba Sayyidina Umar fa, duba matsayin Sayyidina Umar, duba maza ma tsoronsa suke ci, a cikin sahabban ma ba kowa ke iya taba shi ba. Ma wallahi mutumin nan ya ce sai na tsaya a ƙofar gida, na ce yanzu a gidan Umar ake wannan? Sai ce ni kan bari in koma garinmu, ba zan ma gaya masa ba. Ya dai yi haƙuri sai da Umar ɗin ya fito. Ya ce daman na zo ne in gaishe ka kuma zan juya in tafi. Ya ce me ya kawo ka? Ya ce to ranka ya daɗe halifa, ba zan ɓoye maka komai ba, ƙaran matata na kawo. Kaji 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 halinta, tana mun kaza, tana mun kaza, tana mun kaza, kuma na zo in gaya maka ba zan iya zama da ita ba, ni sallamanta zan yi. To amma abin da ya tsoratar da ni ya gigita ni, sai na ji kai ma kuma gidanka irin matsalar tawan dai ita ce a gidanka. Na ji ana ta fama da su. Sai na ce yanzu kai Umar, a matsayinka na Umar shugaban al'umma halifa, shaidan ma fa tsoron Umar yake ji. Idza salaka Umarun fajjan salaka shaitanu fajjan ghairahu. Idan Sayyidina Umar ya bi hanya, shaidan baya iya bin hanyar da Sayyidina Umar ya bi. Amma yau ga matar Umar, Sayyidina Umar, tana tattaunawa da shi, tana ɗaga murya.
Ya ce na haƙura, zan koma gida, tunda na ga baka ɗau mataki ba. Sai ya ce, ya bawan Allah, Umar yake ba shi ansa, ya bawan Allah, ina son shaida maka ita wannan matar tawa dole ne haƙuri da ita. Ita ce akwatin sirri na, duk sirri na gaba ɗaya na hannunta. Idan na ji yunwa gurinta nake dawowa. Ita ce mai ɗora mun da safe, mai ɗora min da rana, mai ɗora min da daddare. Duk 'ya'yana da ka gani ita ce uwarsu, ita ta haifa mun 'ya'yana, arzikina na 'ya'ya ita ce. Idan bana nan a gidan nan, ita take kula da gidan nan. Ta taimake ni akan halifanci na. Ita ce wajen sauke sha'awata. In sha'awa ta kama ni a matsayina na ɗan adam ɗa namiji, wurinta nake zuwa ta biya min buƙata. Ba na biyanta. Tana min abubuwan da ba dole ne a shari'a ma sai ta min ba. Abubuwan da take min da yawansu ba dole ba ne. Ya ce to shikenan kawai idan na mata wani abu da bata ji daɗi ba, ta ɗaga murya ta mun abu, shikenan sai in maida mata martani, sai in zage ta, in mata faɗa, in mata kaza. Ya ce a'a, ƙyale ta ne ta gama, na ce ki haƙuri. Ya ce abinda na duba amfaninta, abubuwan alherinta da take da shi, shi na fi mai da hankali, na fi damuwa, ba wai kara ɗinta, tsawonta ba su isa sa ba, mu hau motar da ba su isa sawo ba. Wani lokacin ma in mun fita waje mu ci abin da ba su isa ci ba, mu ci tsire mai kyau da naman kaji, mu kakkarya ƙashi. In za mu zo gida mu goggoge baki, mu zo mu yi ta muzurai. Su ku suna nan suna haƙuri da shinkafa da wake da tuwon masara da miyar kuka. Sai miji da safe ya ce shi koko yake so ya sha, a ba shi koko. In ya zo ya sha koko sai a ɗauka shi ne, ashe in ya je ofis kwai ake fasa masa, wainar kwai da indomi ake kawo masa ya ci ya more. Akwai buƙatar maza su san wannan. Kuma wani lokacin haƙuri da mata ba wai jin tsoron su ba ne wallahi, amma magana ce ta amana. Kuma har yanzu ina faɗa na maimaita, idan na ga mace yadda take wa mijinta hidima sai in tuno 'yata da na haifa. Sai in ce, ah, wannan fa 'yar wani ne aka kawo min ita. Yanzu ni ma 'yata haka za ta je gidan wani ce ta mai bauta, tana masa wahala yana mata faɗa, tana masa bauta yana zaginta. Ta zo gida kuma babanta ya rufa ta da faɗa ce koma gidan mijinki. Wannan fa shine rayuwar matar Bahaushe ba Fulatani. Kai, waɗannan mutane Allah muku albarka, Allah ya biya muku buƙatarku, Allah ya sa haƙurin da kuke yi a gidajenku na aure dalilin samun rahamarku da aljannarku ne. Duk inda kika ga mace ta tsufa ta canza kala, mijinta ya tsofar da ita. Ƙwarai kuwa, da tana budurwarta gangariya mai haske, masha Allah, son kowa kin wanda ya rasa. Amma wallahi tana zuwa gidansu shekara 1 ta ragu, shekara 2 ta ragu, shekara kaza ta kaza, ya'ya ciki goyo ciki goyo ciki goyo, tsotso, yaro ya ta tsotson ki shekara 2 fa, ki ta bashi mama yana tsotson ki. Ba fa zuwa kike yi gidan mai ana dura miki nonon nan ba fa, daga jikin ki yake fita. Shekara 2 fa, ba tuwon kirki, ba miyar kirki, ba ɗan abincin arziki da zai ɗan gina miki jiki. Ana baƙin ciki ma a kawo miki abin da za ki ci. Ɗaya ta tsotsa. Wata uwa ta ce min, malam wallahi idan yaron nan ya kama maman nan nawa yana ta sha yana sha har wani zikau nake ji tsi tsi. Ta ce alamu yana nuna ya karar da ni ɗan sinadarin duk ya ƙare. Na ce ki je ki nemi kayan daɗi ki ta ci. Ai duk wacce take tana shayarwa wallahi tallahi ki tsaya ki darje, in mai gida ya kawo naman miya ki ɗebi wanda ya fi yawa a ciki ki cinye tas. Allah kuwa in ya kawo kwai guda 5 ya ce a soya, fasa 3 naki ne, ki haɗa shi da shi da yara a cikin ƙwaya 2. To ai ke ba ke kaɗai ba ne. In ko ya kawo gwangwanin madara To shi sa masa cokali biyu, ke ku ki zuba cokali bakwai. Ko ba za ki iya ba, ko matsoraciya kawai. Ai ina baki shawara ne saboda ke da jaririnki. Miji yana da maman da zai bayar ne? Bai da shi. A ganki bulbul a ƙoshe, yaronki ya sha nono da sauran ƙarfi. Bini bini ki ce in za ka dawo ka damun da robar madara da Allah. In ya ce a, ki ce to dan ɗanka. Wata aka kawo ta ɗiba ta ci, aka kawo ta ɗiba ta ci ta ci. Mijin ya fara faɗa, ta ce ayya, ni ba dan kaina nake yi ba, dan wannan ɗan nake yi. In ka ga na ci ɗin nan ba jikina yake zama ba, ni ajiya ce, wucewa kawai yake yi. Allah ya saka muku da alkhairi. To kun ji mata Annabi Ayyub ta yi haƙuri, an shiga jarrabawa babu. Allah ya zo ya jarrabe shi da mugun ciwo mai tsanani malama. Wallahi sai da Annabi Ayyub da kanshi ya ɗaga hannu ya ga kai jarrabawa nan ta kai. Ya ce ya Ubangiji, inni massani durru wa anta arhamur rahimin. Allah, ina shaida maka tabbas cuta ta kama ni, ƙarfina ya ƙare, na kwanta shekaru baya fita. Kai kuma ya Allah, kai ne mafi tausayin masu tausayi, kai ne mafi jin ƙayin masu jin ƙai, ka taimaka mini. Allah ya dube shi, Allah ce fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye masa ciwon da yake damun shi. A wasu maganganu da wasu malaman suna ma kau da kai da ambatansu, suka ce matar kanta wallahi sai da ta girgiza, ciwon ya tsananta fiye da yadda ke tsammani. Ta ga abin ya yi tsanani, ta ce ya Ayyub, ina ba da shawara ya kamata mu koma ga Allah kuma fa abin nan kuma ya wuce ƙarfinmu da tunaninmu. ‘Ya'yanmu sun mutu, dukiyarmu ta ƙare, mutane sun guje mu. Ka je ka roƙi Allah, ka koma gare shi don ya yaye mana wannan alkhutubul izam aljisam, manya-manyan matsaloli da damuwa. Ta ce ka je ka nemi istigasa da taimako mimman yujibul muttarra idza da'ahu. Allah ya ce a cikin suratul Naml, amman yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Waye yake amsawa wanda ya shiga cikin matsi, wanda ya shiga cikin larura? Amma yujibul muttarra idza da'ahu, idan ya kiraye shi. Waye yake yaye damuwa? Waye yake kwarfacewa mutum bakin ciki da ciwo da matsalolin? Allah shi kaɗai yake iya wannan abun, kuma shi ne zai sanya muku ku zamanto halifofi a bayan ƙasa. Wani mawaƙi ya yi wata waƙa ta ban haƙuri da kuma komawa ga Allah. Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun, abshir bi khairin fa innal farij Allahu. Idza bulita fasik billahi warda bihi, innal ladhi yakshifu al balwa huwa Allahu. Allahu yuhdisu ba'da al-usri maysaratan, la tajza anna fa innal kafi Allahu. Wallahi ma laka ghayra Allahi min ahadin, faqul biqalbin salimin hasbi Allahu. Wallahi ma laka ghayra Allahi min ahadin, فحسبك الله في كل لك الله. لذ بالإله ولا تلذ بسواه، من لاذ بالمولى الكريم أطاه.
Qif li khudu'in wa nadi rabbaka yallahu innal karima yujibu man nadahu. Ya sahibal hammi, ya wanda ya shiga damuwa, ya ke baiwar Allah da ke cikin damuwa, daga ganin fuskarki kina cikin damuwa, kina tuna me kika tarar a gida, me kika baro a gida, kina haƙuri da wannan miji naki, uban 'ya'yanki. Lallai damuwa za ta buɗe insha Allah. Albishir, albishir da alkhairi, fa innal farij Allahu, Allah ne yake yaye bakin ciki. Idan aka jarrabe ki ko aka jarrabe ka, ka aminta da Allah, ka yarda da shi. Innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah, wanda yake yaye bala'i shine Allah. Ki riƙe Allah, kai ma ka riƙe Allah. Duk kunci, albishir, duk inda aka shiga kunci to akwai sauƙi a bayan kuncin. Kar ka girgiza, Allah ya isan maka. Fa innal kafi Allahu. Wallahi baka da wani wanda zai taimake ka, baki da wani wanda zai taimake ki in ba Allah ba. Wallahi malaki ghayra Allah min ahadin, wallahi malaka ghayra Allah min ahadin. Fa qul bi qalbin salimin hasbi Allah. Fada da zuciya kubutacciyar zuciya, lafiyayyar zuciya, hasbi Allah. Duk wacce ta shiga matsala da kunci da damuwa a rayuwa, ta rinka hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. In mai gida ya zo yana zage-zage, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kar ki faɗa da ƙarfi a gaban sa yaji, zai ɗauka da ƙiya kike masa ko kin mai da shi shaidani ne. A ɓoye za ki rinka yi, yana bala'i kina hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. Wallahi sai ki ga ya juya ya tafi can, ga aka da miki shi. Musamman in mai kaiwa hannu ne, mutum ya ɗaga hannu ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi ma laka ghayra Allahi min ahadin fa hasbuka Allahu fi kulli laka Allah. Allah ya ishe ka, kuma komai kana da Allah. Allah ya ishe ki wallahi, komai ki riƙe Allah. Ina miki albishir, wallahi ba za ki tozarta ba. Duk inda rayuwa ta yi kunci, matsi ya kai matsi, damuwa ta kai damuwa, damuwar 'ya'ya, damuwar kaza, damuwar kaza. Wata ta ce malam na rasa inda zan sa kaina, kwatsam ta fashe min da kuka. Ta ce malam mai gidana ba na jin daɗin lamarinsa, ga yarinya budurwa yau shekara 30 da wani abu ba aure, ta girma ta girma ta kai Munzali, aure babu malam. In na ga yarinyar nan gaba na faɗuwa yake malam. Ta ce yau ni ko na shiga uku, mai na yi wa Allah? Ta ce in na zo wajen mijin ba daɗi, ga yarinya tana zuwa tana mun kuka tana mama ai mun addu'a Allah kawo na aure. Ta ce gashi mai gida kuma ba halin kirki. Ka riƙe Allah mai karamci yana amsa wanda ya kiraye shi. Annabin Allah ya waiwaici matarsa Minsha akan shawarar da ta bashi, ta ce ya koma ga Allah. Daman yana kan bin Allah ɗin, ba bari yayi ba, amma ƙarfafa ne kawai. To sai malamai suka ce wannan maganar da ta gaya masa sai ya ga kaman ko imaninta ya taɓu ne, tana ganin cewa Allah zai musu ba daidai ba ne. Ya na gane kin damu kina ta ce min kaza, ko ke ɗin ma kin taɓu ne? Har yayi alƙawari ya ce sai ya ladabtar da ita. Malamai suke ta faɗin maganganu dai na cewa annabi wannan Ayyub ya ga kawun matarsa ita ma ta girgiza, zai ladabtar da ita. Wannan gidan imani ne, gidan haƙuri ne. Duk da akwai maganganu da aka kawo na Isra'iliyat. Idan an ce Isra'iliyat, wasu ruwayoyi da ba su inganta ba.
Wadda ba su tabbata ba su inganta ba. To amma dai duk yadda aka yi, tabbas ya yi haƙuri, kuma shi ma Annabi Ayuba ya yi haƙuri. Da ciwon ya yi ciwo, Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya umarce shi ga yadda zai yi: wa khudh bi yadika dighsan fadrib bihi wala tanath. Allah iya bai shi ce inna wajadnahu Sabira, mun sami Annabi Ayyuba mai haƙuri ne, ni'mal abd, madalla da bawa irin Ayyuba, innahu awwab, mai komawa zuwa ga Allah ne a cikin surat Sad. Kalmar digsan wata ciyawa ce haka, dunkulin ciyawa Allah ya ce ya riƙe, busasshiyar ciyawa da ɗanyen ciyawa ita ce digsan. Ya ce Allah ya ce ka ɗauka ka bugi wani wuri da shi, za ka samu waraka insha Allah ta'ala. Bayan ya shiga cikin ƙuncin jarrabawa ta kai ƙarshe, Allah ya ba shi wannan mafita da ya koma ga Allah wanda yake shi Allah shine yasma'u dabiban namlati sauda ala sakhrati samma fi lailati zalma. Allah ba abin da ya ɓuya gare shi na bawansa. Kiyashi, baƙin kiyashi, ko tururuwa ko cinnaka 'yar ƙarama da take tafiya a cikin duhu akan baƙin dutse wanda ido ba zai iya ganinta ba, Allah ya san da tafiyarta da zuwanta da dawowanta. Ballantana annabinsa da ciwo ya kama shi da larura. Yana mai tawakkali ga Allah ya ce anni masaniyad durru, ya Allah ciwo ya same ni, wa anta arhamur rahimin, ni masaniyad durr. A wata ayar ya ce anni masaniyar shaitanu bi nusbin wa azab. Sai gashi Allah ya karɓa addu'arsa da roƙonsa. Allah ce urkuz birijlika hadha muktasalun baridun wa sharab, ga ruwa nan ka je mai sanyi ka sha kai wanka, za a samu waraka duk ciwon da ya same ka. Ka sa kafarka ka buga wancan khuz biyadika digsan fadrib bihi wala tanas, wannan kuma urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Da kafar sai dai daddake wani wuri, sai gashi ruwa yana ta sauka yana ta zubowa, ma'ul khairi wal ƙarami kenan, ruwan alheri ruwan karamci. Sayyidina Abu Huraira ya ruwaito mana hadisi kamar yadda Imam Bukhari ya fidda wannan hadisin, kitab ahadisul anbiya. Manzo Allah yana cewa bainama Ayyub yaktasilu uryanan, wata rana Annabi Ayyuba yana wanka tsirara, ya je ina wanka, kharra alaihi rijlu jaradin min zahabin, kawai sai ga ana ta jefo masa kafafuwa na fara amma kuma zinari ne. Kawai sai aka yi mai ruwan zinari kawai. Ki ji bawan Allah da ya haƙuri shekaru aru aru, mutumin da gonarsa ta ƙone, dabbobin suka halaka, mutumin da gida ya rushe ya faɗi akan 'ya'yan shi, mutumin da ya kwanta ya jinya ba kuɗin magani ba kaza, yau gashi ya zo yana wanka, Allah yana masa ruwan zinari akan shi. Addu'a ta karɓu, addu'a ta karɓu. A'a, ba sai ya bar wanka ba kam, ba kaya a jikinsa, kawai ya ta tara zinari. Yi a wa zai wasa, ai ba a zama a mijodata wallahi. Ya ƙi ya sa rigar a jikinsa, ya ɗebi zinarin ya zuba a jikin rigar don ya ɗaure ya ɗauka ya tafi da shi. To ya za a yi, ina riga ina kayan sakawa ya Annabi Ayyub? Wani ana gaya miki halin ɗan adam ne. Ko ke yanzu malama, In alheri ya zo, abubuwa suka zo ana bayarwa, hijabin na fa cire shi zaki ki tattara, ki ce daga baya a haɗu. Allah wallahi tallahi in kin a nan aka zo ana bayarwa kika gan shi a banza, ba sai ki kwabe shi ba ki loda, ki ce in na je gida na mai da shi, na yi istighfari daga baya. Tabdi yayi ta zubawa a cikin suturarsa. Fa ja'ala yahsi fi thawbihi fanadahu rabbuhu. Allah yana kallonsa sai ya kira shi ya ce, ya Ayyub, alam akun agnaituka amma tara? Yanzu ban wadatar da kai ba daga barin abin da kake gani, ba na baka wadata ba? Annabi Ayyub ya ce, ya Ubangiji, bala ya rabbi, walakin la ghina bi an barakatik. Haka ne ya Allah, ka wadatar da ni, amma fa ya Allah ina shaida maka ni fa ba ni da wadatuwa akan albarkarka. Duk abin da ka bani in ka karo albarka zan ɗiba. Ai kogi bai ƙi yayyafa ba ai. Duk abin da ka bani tun daga na samu ƙari, ai ba zan bari ba, zan ƙara. Allah ya yi ni'ima wa Annabi Ayyub, ya yi ni'ima wa matar Annabi Ayyub. Daga ƙarshen tarihin hajiya sai da Allah ya dawo masa da duk dukiyar da irasa duka. Kuma Allah ya kaddara matan nan ya sa ta haihuwa, duk da sun tsufa ba, sai haihuwa, ta haihuwa, ta ya'ya kamar me? Ashe 'ya'yan da ya rasa ne aka dawo masa da su, sai ta haihuwa. Har Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa zikra li ulil albab. Allah ya bashi da shi da iyalinsa, ya ninninka masa. Allah kuma daga ƙarshe ce rahama ce, tausayi ne daga gare mu. Idan wannan ya nuna wani abu, yana nuna cewa wallahi in mace ta yi haƙuri a gidan aurenta, ita ce da cin riba. In kuma mace ba ta yi haƙuri ba, to za ki ta yawo ne a gidan mazaje. Ki je can wannan ya sallame ki, auren ya mutu, wannan ma ya sallame ki, ki ta yawo. Kin zama bazawara ga kinan kawai ana cewa kai wannan da wani ya zo neman ki ce auren ki kaza, sai ga ya ƙara gaba. Allah ya ba mu ikon koyi da mata Annabi Ayyub. To sai matar ƙarshe da za mu tsaya a kanta saboda yau ba za mu daɗe ba. Mata ta biyu, kuna rubuta tarihin matan ko? Matar Annabi Musa. Allah ya yi bayani dangane da kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam a garin Madayana. A garin ina? Madayana. Wa ila Madayana akhahum Shu'aiba. To yanzu yau za mu yi kissar Annabi Musa akan Madayana da matar shi. To anan yayi aure. Allah ya zaɓa wa Annabi Musa matarsa a garin Madayana. Kai, wannan yarinya wace irin mata ne wannan ta samu sifar da har annabin Allah zai aure ta? ‘Ya'yan mata ne guda biyu, ya da ƙanwa. Ga sunan ki sa su a idonki, ga sunan kina kallon su. ‘Yan gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma ɗaya ta fi ɗaya tsawo, ɗaya ta fi ɗaya girma. Ɗaya ƙanwar ta ce, ƙanwar mai ladabi da biyayya, yayar mai kunya da kamala da kamewa, tare suke zuwa ko'ina. Wasu malamai suka ce ya auri babbar, ya kuma zo ya auri ƙaramar. Eh, ko Sayyidina Usman ai ya auri 'ya'ya biyu a gidan Annabi. Ai in gida da daɗi, in ka auri 'yar gidan guda ɗaya, Allah ya sa ta rasu ta mutu, in sun ɗanɗana sun ji daɗin ka, sai a baka ƙanwar, kai ma kuma sai ka karɓi ƙanwar. Ai aure mutunci ne, ai aure kulawa ne. Ko da ku ƙanwar ba ta cika maka sharaɗin da kake so ba kai, ke ma kuma ƙanwar ko da mijin yayar taki bai kai yanda kike so ba, sai ki aure shi don ki kula da 'ya'yan yayarki. Ki aure shi kuma don ki ci gaba da tsare wannan zumuncin, kada ya fita daga gidanku ya je ya auro wata bare ta zo ta kama 'ya'yanku tana musu azaba. To rufe ido ake yi a yi don Allah. Akwai matar da ta ce mu, malam, wannan mijin ba shi ne zan aura ba, asalinsa mijin yata ne, Wannan zuwa gidan nan ina musu hidima, ina musu aiki, ina yaya yaya yaya. Kwatsam Allah ya ɗauki ran yayata. Kawai sai ce shi ya ga ina da hankali, shi kawai baya so ya bar wannan gida, sarakuta da wannan gida, yana so inda hali zai aure ni. Ne shiru ne shawara, aka rarrashe ni, aka ce kaza. Shine kaga yanzu muke zaune da shi, da 'ya'yan yayata da 'ya'yana duk gasu sun zama iri ɗaya. Malam, bana iya bambanci tsakaninsu. Ƙananan ma ba su san ma cewa wasu ta mutu ba. Ko hoto ta zo nuna, sai ta nuna hotonta, ba ta nuna hoton uwar. Aure ya yi daɗi, miji ya riƙe amana, ta ci gaba da kulawa. To ana samun haka, ba wani abu ne baƙo ba. To shi dai wannan miji Annabi Musa salihi ne, ba sai na yi bayani ba, ga ƙarfi ga amana. Qalat ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Ya babana, ka ɗauke shi aiki na ƙodago, mafi alherin wanda za ka ɗauka aikin ƙodago shine mai aminci, mai ƙarfi, mai ƙarfi, mai aminci. Cikin Suratul Qasas. Ita ko wannan matar wani irin sifa ne da ita? Salihar yarinya, ga kyawawan ɗabi'u, ga hijabi. Haka malamai suka faɗa sifanta: as-salahu wal akhlaqu wal hijabu. To ita wannan yar waye ne? Za mu zo mu faɗi saɓanin malamai dangane da wannan yar da Annabi Musa ya aura, yar gidan waye, waye babanta? Wasu sun ce yar gidan wani bawan Allah ne salihi kawai a Madayana. Wasu suka ce yar gidan Annabi Shu'aibu ne. Annabi Musa ya auri yar gidan Annabi Shu'aib ko 'ya'yan Annabi Shu'aib. Ta ga Annabi Musa ya burge ta, ita da kanta ta ba wa babanta shawara cewa wannan mutumin, da niyyar baban su ya ɗauke shi ya zo gidansu ya rinka musu aiki, saboda ta ga mutum ne mai amana. Ta yaya ta san cewa mai amana ne? Wannan fitin ba a zo magana aure ba, zan yi bayanin kissar da ya faru. Suna cikin tafiya za ta raka shi gidansu. Bayan doguwar kissar da so za mu zo mu faɗa ko da gobe ne. Iska tana ɗaga zaninta, sai ce ke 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 ke, dawo baya, bari in wuce gaba. Asali wanda zai raka ka wuri kam ai shi zai wuce gaba ya nuna ma hanya. To amma matsala, yarinya ce budurwa, ga iska tana ɗaga jikinta a cikin daji. Sai ce dawo baya. Ta ce to in na zo baya za ka gane hanyar garinmu? Sai ce kawai zan yi ta tafiya, zan miƙe, zan ta tafiya, duk inda na zo hanya zan miƙe kawai. Idan an zo kwana, gurin da za a yi kwana a canja hanya, ki ɗauki dutse ko ganye ki jefa gefen dama. Ki duba, ko magana fa ba za ta yi mai ba. Ya ce karki ɗaga magana, kawai ki ɗauki dutse ko ganye ki wulla ta ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, kinaya ne na cewa nan zan bi, ni kuma zan yi. Wallahi haka suka yi doguwar tafiya. Yarinyar nan tana ɗaukan ganye tana jefa masa ko dutse tana jefa, har aka je gidansu. Ta ce na yi mamakin mutumin nan, ba san ba annabi ne, ba sani ba. Ta ce ya babana, irin waɗannan mutane su ya kamata, tunda kana da dama ka ɗauke shi a gidanka ya maka aiki. Ashe ɗaukan aikin da za a yi ashe dalili ne na ya aure ta ma a gidan. Ke da kike cewa ba za ki auri yaron mai gidanki ba, yaron babanki ba. Yau wannan a gidanmu ya tashi fa, a gidanmu ya yi aiki fa, shi ba yake babana, yaron babana ne a shagon aure shi. To me a ciki dan kin aure shi? Ba ga Annabi Musa ya yi aiki a gidan Annabi Shu'aibu ba kuma ya auri yar gidan? Akwai wani abu a ciki? Me ake nema ga namiji? Salaha, amana. Wani lokacin yaron mai gidan naki ma wani lokacin shi zai riƙe ki, saboda yana ganin girman babanki kuma ya san babanki ya taimaka mashi.
Karki yadda ƙawa ta zuga ki wallahi. Dan wata budurwa in ta riƙa ta riƙa kamar kuɓewa riƙaƙƙiya ta gagara shiga, to duk wani shawara in wata ta kawo mata za ta yi aure sai ta baki mummunan shawara. Karki yadda, karki yadda, saboda ta samu abokiyar zama. Ki je ki aurenki, ba wata damuwa. Kuma wannan yana nuna cewa duk wani babban mutum mai gida dan ya ɗauki yarsa ya bawa wani yaronsa, in dai ya yarda da amanarsa da addininsa gaskiyarsa, ai ba wani abu ne. To ƙarfinsa ba ya zo zai shayar da dabbobin su ruwa. Akwai wani ƙaton dutse a bakin rijiyar. Dutsen nan ba wanda ya isa ya ɗaga shi sai an haɗa ƙatti madaka dawa mutum 10. Ta ce wallahi abin mamaki, mutumin nan kawai yana zuwa da ya sa hannu ya yunkura sai ya mirgina dutsen nan gaba ɗaya ya ture shi, ya kama ɗiban ruwa. Mutane suka ce wannan mutum ne kuwa? Ba san ba annabi ne. Annabi Allah ya ba shi ƙarfi, ya fi mutane ƙarfi ai. Duk wani annabi ƙarfi ne da shi. To bari ku ji abin da ya faru. Allah ya faɗa ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil. Walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Wannan ayoyin gaba ɗaya suna cikin suratul Qasas, wanda yau insha Allah a tafsirinmu na dare za mu fara da suratul Qasas, aya ta 22 zuwa aya ta 28. Kissar Annabi Musa a Madayana da wannan 'yan mata guda biyu, da yanda ya je ɗiban musu ruwa, da yanda aka yi bayanin kunyar 'yan matan da kamewansu, da yanda Annabi Musa ya je ya yi aikin ƙarfi a gidan wani, da adadin shekarun da ya yi, shekara 8 ko shekara 10 a matsayin sadakin auren yarinya guda ɗaya. A lokacin da mata suna da daraja, suna da tsada, ana ganin kimarsa. Muku yanzu nan wani ya zo neman ki, baban ki ce ga roka guda nan na faskare, ya je faskare shine sadaki, wala guduwa zai. Ko ya ce ga gonarsa a jiya mai noman shekara 3 shine sadakin ki, ba zai yadda ba. Yanzu auren ma neman kai ake da shi. Wata ta ce ni fa malam a bashi ma aka yi aure na. Na ce bashi? Ta ce wallahi bai ba da sadaki ba, da aka zo ɗaura auren sai aka ce a yi masa afuwa, daga baya zai biya. Ta ce haka nan rungume shi na ɗauki mutumin nan sai da ya tara min 'ya'ya muri-muri, ina sadaki na yana zan bayar, sadaki na baban ummi yana zan da ya bayar, sadaki na. Ta ce ne tara min 'ya'ya barkate. Wata ran kawai sai ya rubuta min takarda ya ce ya sallame ni, ya sake ni, ya gama da ni, na zama ƙwallon mangoro. Ta ce sai da ya sake ni ya sallame ni sai na ga ashe bai ma fa biya ni ma sadakin auren ba, dan wulakanci. Ya za a yi da wannan auren? Na ce koma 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 koma, saboda wannan auren naki don ki sama wa 'ya'yanki shar'antuwa, mijinki sai ya ba da sadakin nan, kuma hukuma dole ta tilasta shi ya kawo sadakin nan ya bayar, saboda babu aure in babu sadaki, haka annabi ya faɗa.
Kar ya zama zaman zina kuka yi. To wai kin ji yanzu saboda haƙurin mata da ƙoƙari, sadakin ma wasu wallahi ba a biya su ba. To Allah ya rufe asiri. Da haka in an zo ana magana bashi bashi, kice to a je dai a dan nemo, duk da ya halatta a ba da bashi din inda mutunci, nikahu tafwid ake cewa, za a fawwala zuwa wani lokaci a ba da sadakin. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani. Yanzu haka a masallacin mai martaba Sarkin Kaltungo mata suna nan sun cincirin da sun cika suna jira. A ina jin na dan tsakura muku na kuku. To gobe za mu buga akan wannan 'yan mata guda biyu, 'ya'yan Annabi Shuaibu, matan Annabi Musa, mu ji yadda aka yi auren. Gobe za ku ga yadda 'ya mace take da daraja. Gobe za ku ji yadda annabawa suke mutunta 'ya mace. Karatun nan na gobe ki ɗauke shi ki kai wa mai gidanki, da kin zo yana buɗe baki ki ɗan kunna a wayar ki, ki ajiye ki tafi ki bar shi kina leƙowa ta window. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.